Malaman fiqh suka ce wannan kalmar da manzo Allah ya faɗa ta shiga abuwa da yawa, babubuka sosai. Da wanda yasa malamai suka hukunta ko abu ka siyo zaka ci riba, suka ce kada ya wuce 1/3. Riba tana shiga nan. An so kar ya wuce 1/3, ba a babun wajibci ba, an so. Dan manzo Allah ya ce muminin ƙwarai samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara. Muminin ƙwarai yana da rangwame in yazo siya, in yazo siyarwa ma yana da rangwame. Kenan lokacin da ka zo zaka siya, ba za ka so ka matse mutum sai ka hana shi riba ba. Shi yasa ba musulunci bane idan ka zo siyan abu a wajen mutum ka ce masa, "Yakubu, kai nawa yake a wajenka?" Ce ne mishi ba na sayarwa bane. Me yasa sai ka gaya mishi nawa ka siya? Huruminsa ne? Ba huruminsa bane ai. Mici ne kawai ka siya. Wani yana maka haka ne dan mugunta, ya ce 10,000 ka siya, zan baka riba 200. Ko mun gane? Idan kuka zo ciniki, kai kuma manzo Allah ya ce ka zama samhan, ka zama mai rangwame. In ka je siyarwa, ka yi rangwame ga bayin Allah. In ka je siya, ka yi rangwame. To yanzu a rangwame shine malamai suka ce kar ta wuce 1/3 uwar kuɗi.